Hello, producer. Thank you very much. At this juncture,
Sorry, sir, ka ga muna
ya guri.
Kuma baya ne. Ba ki shiga gurin. Malam.
Idan yanzu an gama.
Ba a shiga ne saboda haka ku dole bai kamata ba a shiga. Ya haƙuri, ya haƙuri, labai, ya haƙuri.
Dan Allah ku koma.
Ku yi baya, don Allah ku ɗan yi baya kaɗan. Ku ɗan yi baya kaɗan don Allah. Sai bari ku yi baya. Ku ɗan yi baya kaɗan sai ku ɗauka.
Dan baya da kun yi layi ne da
Ɗan yi baya kaɗan sai ku ɗauka.
Kun kare mu, kun kare mu mana Alhaji, kun kare.
Ku yi haƙuri ku ɗauka. Ku yi baya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu ne manya-manyan 'yan PDP waɗanda mun san darajar siyasa. Dauda Lawal Dare, Ubangiji Allah ya yi shi mutum wanda ba wai wani mutum ya zaɓe shi ba, ikon Allah ne kawai. Mu ne mun san abun da ake ciki a taƙaice ga maganar siyasar Zamfara. Da a taƙaice shi wanga ba Allah ya roƙi Allah, Allah shi taimake shi, shi samu mulkin ga bisa ga darajar ƙasar gawa da tattarwace. An samu matsaloli da dama waɗanda wasu matsalolin abun kunya ne mu gare mu ma mu faɗe su, amma insha Allahu Dauda ya yi alkawari ba don yawa mutane walakanci ba, tare da daraja mutane da mallamai da kowa nashi ne, Allah ne ya naɗa shi. Saboda abin da ya sa nice hakan ga mu tun lokacin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا الكريم. Sunana Professor Nasir Garba Anka.
Gashi yau Allah ya nuna muku an zaɓar da an rantsar da sabon gwamnan jihar Zamfara. Wace fata kuke ci gaba da yi masa?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hakika wannan rana ce mai ɗimbin tarihi, rana ce ta farin ciki ga dukkan al'ummar jihar Zamfara. Da aka yi da cewa rana ce wadda aka rantsar da zababben gwamnan jihar Zamfara da ta Dauda Lawal Dare. Idan muka duba da zaɓen da ya gabata na bana, jihar Zamfara ita ce kawai jiha wadda opposition party, ma'ana fatin adawa, suka zaɓi gwamna, kuma ita ce kawai lokaci na farko da jam'iyyar PDP ta kafa gwamna a jihar Zamfara ta hanyar zaɓe. Kuma idan muka yi la'akari da yadda aka gudanar da zaɓe na bana, hakika kowa ya san talakawan jihar Zamfara su suka fito kwansu da kwarkwata suka zaɓi wannan ɗan takara namu. Fata dai Ubangiji Allah ya yi mishi jagoranci wannan abu da kuma abin da yan jihar Zamfara suke mishi, Ubangiji Allah ya ba shi ikon saukar da shi, Allah ya ba shi iko a cikin ƙanƙanin lokaci a kai ƙarshen wannan matsala da muke fama da ita ta rashin tsaro, da kuma a farfado da harkar ilimi, a farfado da harkar noma da sauransu.
Muna godiya.
Na gode.
Sunana Ambassador Nuruddin Adam Kankara daga jihar Katsina.
Ga ku kun halarci wannan rantsuwa da za a an kai yau a jihar Zamfara. Me jawo hankalinku na baro jihohinku, duk da kuma can a wannan rana ake gabatar da rantsuwa, domin shigowa jihar Zamfara?
To ai muna godiya ne ga Allah Subhanahu wataala wanda shi ya nuna wannan dama a wannan lokaci. Kuma abin da ya sa muka taho shine idan ka lura, al'ummar ƙasar nan sun gaji da jam'iyyar APC, ba abin da ke gaban su in ba jam'iyyar PDP ba. Duk zaɓen da aka yi a baya an ga yadda aka yi shi karfa karfa, cika oka ola da sauran makamantansu. So ni dan cikakken dan jam'iyyar PDP ne, ba abin da ya haɗa da jam'iyyar APC. Ba zan tsaya gurin rantsuwar APC ba, sai sa na taho jihar Zamfara domin yin addu'a da fata alkhairi ga sabon gwamnan Jihar Zamfara akan Allah Ubangiji wata Allah ya kama mashi ya sauke nauyin da Allah ya aza mashi. Dr. Lawal Dauda Dare, a duk Northwest babu wanda aka zaɓa mutum cikakke, haziki, wanda ya sa abin da yake yi a rayuwa irin shi.
Muna godiya.
Muna godiya.
Na Sharif Adamu.
Ga ka a wurin wannan rantsuwa, daga wace karamar hukumar mulki ko kuma wani gari ka fito?
To, ni dan Gusau ne, amma babban mai gidana shine Bello Esfagon.
To, ga ku kun zo wurin wannan rantsuwa.
Gaskiya ne.
Wace fata kuke ma sabon gwamnan jihar Zamfara?
To, muna ma Dauda Lawal Dare fata Ubangiji Allah ya bashi iko na gabatar da wannan mulki cikin kwanciyar hankali da kuma yin adalci kamar yadda mutane sun ka yi shi, talakawa sun ka yi to sun ka zaɓi Dauda Lawal Dare. Muna fata ya taimaki talakawa kuma ya han manyan mutane su ma su san cewa Dauda Lawal Dare mutum ne jajirtacce wanda ya zo ne jihar Zamfara saboda ya taimake su, saboda Allah shi ya bashi mulki, kuma muna fata Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya bashi ikon yin adalci a wannan mulkin nashi. Kuma ina mika saƙon gaisuwa ta ga mai gidana Bello Esfagon, da wanda shine mun kai taki mun ka zo na gare shi, kuma yana mika saƙon gaisuwa ta ga Dauda Lawal Dare.
Muna godiya.
Insha Allah ta'ala, Ubangiji Allah ya ba su ikon mulki cikin adalci da kwanciyar hankali.
Muna godiya.
Na farko sunana Dauda Muhammad, wanda an kafi sani da Daudan Dauda.
A gashi yau kun samu halartar wannan rantsuwa, wace fata kake ma sabon gwamnan jihar Zamfara wannan rana?
Wannan sabon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, muna mai fatan alkhairi, kuma muna nan muna taya shi addu'o'i. Ubangiji Allah ba shi nasara, Allah ya taya shi riko, Allah ya riƙa mai wannan al'amura na aikace-aikace cikin jiha da zai gabatar. Ubangiji Allah sa mai hannu, Allah gare ya bashi dabara ce.
A matsayinka na ɗan jihar Zamfara, da wani muhimmin aiki kake so wannan sabon gwamnan ya fara da shi?
Wannan muhimmin aiki wanda sabon gwamna muke son ya fara da shi, na farko mun zaɓe shi domin jajircewa da gudunmawa da yake ba da akan harkar tsaro.
To, muna godiya.
Suna Honorable Nafi'u Jamilu Tela Gusau Mai Yadi, chairman na a kasa a tsare a raka a jira a gani in support of Dauda 2022.
A wannan rana ga an rantsar da sabon zababben gwamnan jihar Zamfara, ya kaji?
Gaskiya ina cikin farin ciki da murna da ganin sha'awar mutane managarta a jihar Zamfara, da matasa da dattijai. Allah ya gwari muna wata rana wadda mun kasa, mun ka tsare, mun ka raka, mun ka jira, mun ka gani, kuma mun haƙura wata gwamnati wadda take da sha'awar cin zalun ga al'ummar jihar Zamfara.
Wani fata kake da shi na ganin cewa ya kawo wani abu na cigaba a jihar Zamfara?
Alhamdulillah wa rahmatullahi. Ni dai na san mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan Zamfarawa na yanzu, yana da sha'awar kawo zaman lafiya, yana da sha'awar kawo ci gaba ga matasa. Kasuwa yana so ta dawo, ilimi yana so ya dawo. Mu ma ilimi ya taɓarɓare, kasuwa ta taɓarɓare, noma ya taɓarɓare. Don haka muna farin cikin da wannan farin ciki da ya nuna cewa idan Allah ya sa ya zama gwamnan jihar Zamfara, zai yi ƙoƙarin dawo da zaman lahiya da ci gaban noma da matasa da aikin yi, ka yi dogaro da kanka.
Muna godiya.
Alhamdulillah.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir. Da farko dai suna na Sama'ila Lawali Gusau, dan takarar kansila na Galadima, kuma ciyaman na matasan 'yan kasuwa na garin Gusau da kewaye.
Ga ka Allah ya nuna maka an rantsar da sabon gwamnan jihar Zamfara. A wani fata da kira za ka yi gare shi na ganin cewa ya kawo ayyuka na cigaban jihar Zamfara?
To alhamdulillah, alhamdulillah, yau wannan rana rana ce ta farin ciki ga dukkanin ilahirin al'ummar jihar Zamfara. Duba da Allah ya kawo mu wannan rana da muke jira da ta rantsar da dan takara dan gwamnan mu na gobe, gwamnan mu na yanzu, Dr. Dauda Lawal Dare. Dr. Dauda Lawal Dare. To abun da nake so in kira akan ka shine, in Allah ya so ya yarda, wannan gwamnati ba za ta ba al'ummar jihar Zamfara kunya ba. Muna sa ran insha Allah mai girma gwamnan mu zai kawo ci gaba na alhairai da dukkanin matsalolin da ke damun mu a cikin wannan jiha ta mai albarka.
Muna godiya.
Ina godiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Bashir Adamu Gusau, kuma ni ne state chairman na ƙungiyar Dauda Youth Campaign Committee.
Ga yau kun halarci shaidar rantsuwa A shi wannan mai gida naku a matsayin sabon gwamnan jihar Zamfara.
Alhamdulillah.
Wace fata da kira za ka yi gare shi na ganin cewa ya taka muhimmin rawa domin kawo ci gaba a jihar Zamfara da kuma magance wasu daga cikin matsalolinta?
Alhamdulillah, yau da babbar rana ce gare mu wadda muke alfahari da ita, ganin yadda mu matasa muka dage muka zaɓi ɗan takararmu na jam'iyyar PDP, Dr. Dauda Lawal Dare, a dibo da irin cancanta da irin ci gaban da muga ya ba jihar Zamfara kamin ma nemi wani abu a jihar Zamfara. To da haka muke mai yaƙini da irin kyakkyawan halaye da aka gare shi da irin taimako da mu ba ma jihar Zamfara ba, Najeriya gaba ɗaya, da wai ga inda Dr. Dauda bai yi wani aiki a wurin nan ba. To muna da yaƙini bi iznillahi ta'ala jihar Zamfara za ta samu ceto, ingantaccen ceto, kuma za a gina jihar Zamfara. Ina mai tabbatar ma bi iznillahi ta'ala jihar Zamfara za ta yi jayayya da Abuja in Allah ya yarda.
Muna godiya.
Alhamdulillah.
Ka fara gabatar mu da cikakken sunanka da kuma karamar hukumar mulkin da ka yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Jibril Muhammad, na hito da karamar hukumar Maradun, wato Maradun ta biyu kuma.
To ga ka Allah ya nuna maka ka halarci wannan dandamali. An yi rantsuwa an ƙare. Wani fata kake da shi ga sabon gwamnan jihar Zamfara na ganin cewa ya taka muhimmiyar rawa domin magance wasu daga cikin matsalolin jihar Zamfara?
Fata na ga wannan zababben gwamna mai daraja mai kima ga irin mutanen Zamfarawa, wato shine Dr. Dauda Lawal Dare. Fata na shine Ubangiji Allah ka riƙa mai, Allah ka mai jagora, domin cewa wannan bawan Allah da Zamfarawa suka dage suka zaɓa, suna kyautata zaton insha Allah zai hidda Zamfara daga kanyar suke ciki da yadda Ubangiji yan Allah ya yarda. Kuma muna fata cewa wannan Zamfara yan Allah za ta zama abin koyi ga duk wani zababben gwamna wanda a jihar, wanda a Najeriya baki ɗaya, ba shi ɗaya ba, wanda duk wani mutum yana so ya koyi ga wannan zababben gwamna yan Allah ya yarda zuwa shekara ɗaya nan ma yan Allah ya yarda. Allah ka tabbatar mana da alheri.
Muna godiya.
Sakataren kwamitin kamfe na mai girma gwamna, kuma sakatare wanda na watsa labarai wanda zababben gwamna yau za a rantsar da shi.
Ga shi yau Allah ya nuna mana wannan rana za a ko in ce an rantsar da zababben gwamna, ya za ka bayyana muna iya da kaji?
To alhamdulillah, ga mai dabino na hira da ni. Da yana can ɓangare, yau Allah gashi ya gwada mini yau mai dabino ya zo kuma yana ɗauka ta. Tunda mun kai nusan yau shekara 2 ba wata ɗaya, mai dabino yana ce na watsa labarai. To da yake Allah ke komi, mai dabino ya yarda da abin da Allah ya yi, gashi ko muna yi. Kira na ga al'ummar jihar Zamfara, muna ƙoƙari yadda za mu kawo zaman lahiya. A wayar da shi mai tsohon gwamna mai barin gado yau ya yi jawabi a madadin mulkin da ya shekara 4, ya ce kuma yana goyon bayan wannan sabon mulki da zai zo, kuma yana fata da Dauda Lawan da gam da Matawallen Zamfara do 'ya'yan jihar Zamfara ne. Muna fata Allah sa wannan kalami ya amfani mutanen Zamfara. Adawa in ana kamfe ake adawa. Yau an naɗa gwamnati, gwamnati ce wadda za ta yi shekara 4. Fatanmu a jihar Zamfara, duk wani mai son ci gaba ga wannan jiha to ya yi ƙoƙari ya ba da haɗin kai da ta yadda wannan gwamnati. Allah ya kawo mana zaman lahiya. Addu'o'i muke so yadda za a tahi da wannan abu. Idan addu'a ta shiga, sai Allah ya ba da nasibin abin da aka fuskanta na lumana da zaman lahiya. Kuma fatanmu Allah Ubangiji ka ba mu zaman lahiya da gama lahiya. Wannan bawan Allah Dauda Lawal Dare, Allah shi ƙarfafa mashi yin wannan abu ya zan yayi cikin sauƙi. Allah haɗa kan jihar Zamfara a aza adawa jam'i 18 mu haɗu mu gina wannan jihar Zamfara. Yanzu maganar jam'iyya tana can ofishinta, amma a jiha muna na 'yan uwan juna. Don Allah ya aje komi, mu ba za mu yarda a cutar da kowa ba. Duk wanda ke son wata hitina ya yi wani abu wanda ba daidai ba, wallahi ba mu goyon bayan haka nan. Don haka mu zaman lahiya shine takenmu, shine taken ɗan takararmu har ya ci zaɓe. Yana kwata Allah kama da zaman lahiya. Da ikon Allah, Allah gwada mana yayi wannan rantsuwa, Allah ba shi ikon haɗa shi da waɗanda za su taimaka shi wannan aiki. Allah kawo mana ci gaba da wannan tahiya na wannan jiha.
Ke sunana Honorable Ma'arufi Mustapha, Sadaukin Birnin Magaji, sarkin yaƙin
Dauda Lawal Dare. Kuma
Gashi daga Birnin Magaji ka zo wannan gari na Gusau domin halartar rantsar da a wannan sabon gwamna. A wani fata kake da shiya na ganin cewa ya taka wata muhimmiyar rawa a cikin jagorancin da zai jagoranci al'ummar jihar Zamfara?
To, ni dai gaskiya na farko ni mawaƙi ne, kuma a garin Nasarawa Gora nake, kuma sarkin waƙar Honorable Ibrahim Muhammad Ibilo Katukan mutanen kirki. To ni gaskiya a gudunmuwa ta nawa Dauda Lawal Dare waƙa kusan ta kai biyu, kuma wanda gwamnati wadda za a kafawa, Ubangiji Allah, Allah taya ta riko, Ubangiji Allah ya riƙa mashi, Ubangiji Allah sa ceto al'ummar jihar Zamfara.
Na gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Honorable Tijjani Habibu Gusau, kuma ɗan takarar Galadima Ward, Gusau Local Government.
Gashi yau kun halarci wannan rantsuwa da an kai a nan cikin garin Gusau. Wace fata kuke da shi ga shi wannan sabon gwamnan jihar Zamfara?
Al'ummar jihar Zamfara, babu abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Duk ɗan jihar Zamfara ya san cewa wagga rana yana farin ciki da ita. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ba mai girma gwamna nasara, ya yi ayyukan da sun kamata ya kamata ya yi ma al'ummarsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba shi nasara, Allah ya ba shi ikon saukar da wanga nauyin.
To, muna godiya.
Sunana Comrade Ajibade Joseph.
A gashi yau ka halarci wannan rantsuwa, an yi an ƙare. Wacce fata kake da shi ga shi sabon gwamnan jihar Zamfara?
A wannan rantsuwa na halarce shi saboda ina cikin jin daɗi da farin rai, kuma ina fatar wannan gwamnatin Allah shi ba shi sa'a, ya ba shi hikima na yin wannan gwamnatin yadda za a taimaka ma al'umma. Saboda yau gaskiya ina cikin farin ciki. Tun 99 ina cikin wannan PDP, ban taɓa yin zaɓe ni ci zaɓe ba sai wannan karon na farko. Don haka cikin jin daɗi nake, kuma ina fatar Allah ba mu iko da hikima da za mu tafi da gwamnatin nan ba mutane sun samu matsala ba.
To, muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Abubakar Muhammad Yari, a ciyaman na masu faci na ƙasa reshen jihar Zamfara.
To, ga ka ka halarci wannan rantsuwa. Wace fata kake da shiya ga shi wannan sabon gwamnan jihar Zamfara na ya ba da gudunmawa domin ci gaban jihar Zamfara?
A fatar da ke gare ni ga wanga ba Allah da ya azama nauyin al'ummar jihar Zamfara, ina mishi fata ta alheri. Yadda Allah ya jarabai shiga da ƙafar dama, Allah shi kaddare shi ya hita da ƙafar dama. Duk alheran da a cikin wanga mulki, Allah shi haɗa shi da shi. Duk sharrukan da a ciki, Allah shi kare shi, shi kare al'umma ta. Muna fata ta alheri gare shi da jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya.
Muna godiya.
Muna godiya.
Sani na da Malam Garba, mutumin Guga.
To.
Guga Local Government ɗin Bakori.
To, ga ku daga jihar Katsina kun zo a wannan bikin rantsuwa.
Ai farin ciki, Farin ciki ya kawo mu.
To, soyayya shi sabon gwamnan ce ko kuma ta jam'iyyar PDP ce?
Ai mu wannan gwamna dan uwanmu ne, dan uwanmu ne na jini. Kuma muna mai fatan alkhairi. Fatan alkhairi, muna mai fatan alkhairi 100%. Allah ya bashi ikon yin jagorancin wannan mulki a wannan jiha.
Amin.
Kuma muna mai fatan alkhairi, Allah ya sa ya yi mulki fiye da kowane mulki da aka yi a jihar Zamfara na alkhairi.
To, muna godiya.
Muna mai wannan fatan, muna mai fatan alkhairi. Allah ya tabbatar mashi da alkhairi, Allah ya mashi jagora.
To, muna Muna godiya, baba.
Allah ya taimaka mashi. Allah ya taimaka mashi, Allah ya taimaka mashi.
To, muna godiya. Gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kabiru Tunumbun Dauda Jabanda, Zurmi Local Government.
To, gashi yau kun halarci wannan rantsuwa.
Wannan taro.
Wace fata kuke da shi na ganin cewa shi wannan gwamna ya ba da gudunmuwa muhimmiya domin ci gaban jihar Zamfara?
Wannan gwamna, sai dai da fatan ina roƙon Ubangiji Allah ka kare shi da kariya ta yi. Ubangiji Allah ka riƙa mashi kamar yadda Allah ya ba mu dama muka zaɓe shi, muna so ne, muna ƙauna ta yi. Allah ka sa gwamnati ta yi ta muna adalci. Allah Ubangiji ka riƙa mashi, domin iyawa idan kana ƙaunar shugabanka sai ka haɗa shi da fata ta alkhairi da addu'a. Daga nan muna roƙon Ubangiji Allah ka riƙa mashi, Allah ka bashi abin da dama kyautata muna, ya ba mu dama mu kuma haƙuri da shugabanci irin nashi. Muna roƙo, muna ƙarawa. Suna na Tunubun Dauda na Biliya Babe Moriki. Ina godiya, ina ƙarawa, ina wa Allah godiya da Allah ya gwada mu wannan rana ta farin ciki yau ranar Monday da Allah ya samu ka zo wannan taro na bikin mai girma da Dauda Lawal Dare. Ni mai magana Tunumbun Dauda.
To, a'udhu billah min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Umar Hassan Gusau.
To malam, ku masana addini ne.
Na'am.
Kuma duk wanda ya san kila da an kai gurma hannun ta ya san kuna cikin sahabban warko.
Gaskiya ne.
To kuma a irin ku malaman addini.
Na'am.
Ku ne an kafi sanin ku gana, ku faɗakar, kuma ku ɗora al'umma akan tafarki na gari.
Gaskiya ne.
A yau Allah ya nuna muna wannan rana. An rantsa ko kuma za a rantsar da wannan sabon gwamnan jihar Zamfara.
Na'am.
A menene kiranka da fatan ka zuwa ga ita wannan sabon gwamnati, musamman ga al'ummar jihar Zamfara?
To alhamdulillah, ko kalli yadda aka yi zaɓen bana a jihar Zamfara, ya san cewa ƙarfi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Domin a talakawa ne suka yi zaɓe, kuma Allah maɗaukin sarki ya tabbatar masu da abin da suka zaɓa. Don haka abin da ya kamata ga mu talakawan jihar Zamfara shine mu ci gaba da yin addu'a ga shi wannan sabon angon jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Allah kada ya bashi da dubarar shi, Allah ya riko da hannayen shi, Allah ya bashi wato abokan aiki na gari, ya bashi mashawarta na ƙwarai. Duk wanda ba alkhairi ba ne a cikin tafiyar nan, kada Allah maɗaukin sarki ya bashi ikon yin tafiya tare da shi. Shi kuma a nashi janibi wajibi ne ya ji tsoron Allah, wato ainihin ya tuna cewa talakawan nan suna son sauyi ne, suna son canji. Shi yasa suka yi shi babu ko sisi, suka fito kwai da kwarkwata suka zaɓe shi, wasu mata da ciki, wasu dattawa suna dogara sanda, wani ma yana jin yunwa ya wuni bai ci komai ba, aka zaɓe shi. To abubuwan nan da yasa wato aka zaɓe shi, waɗanda ya ce su ne damuwar shi, abin da ya shahi harkar rashin tsaro, abin da ya shahi taɓarɓarewar ilimi, kiwon lafiya, noma, kiwo da sauransu. To muna kira gare shi da ya ji tsoron Allah, ya tabbata cewa ya yi iya ƙoƙarinsa, abin da ya fi ƙarfin shi sai ya ban ma Allah. Kada, na'am.
Malam, yawanci kowa san kowa ka zuwa mumbarinka waya Allah na tafsiri ko karance-karance ko kuma hudubobi, an san ka da zahi, musamman wurin kira ga shugabanni na in wani abu da bai dace ba.
Haka.
To wannan tahiya ana ganin cewa da ku an ka fara ta.
Gaskiya ne.
Wani tabbaci zaka ba al'umma cewa halinka ba za ka canza shi ba?
To
ko yanzu da ita wannan gwamnati ta hau.
Alhamdulillah, dama muna yin abun da ilimi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu an nasiha, addini nasiha ne. In an ce nasiha ba ana nufin wa'azi ba. Menene nasiha? Daga cikin ma'anoninta akwai kyautata mu'amala. Addini kyautata mu'amala ne. Sai sahabbai suka ce gawa ya Rasulallah? Sai manzon Allah ya ce lillahi, addini kyautata mu'amala ne tsakaninka da Allah. Na biyu, wali kitabihi, kyautata mu'amala ne da Alkur'ani, littafin Allah. Sannan wali rasulihi, kyautata mu'amala ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku ko na huɗu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wali a'immatil muslimina, addini kyautata mu'amala ne da shugabannin musulmi. Na ƙarshe, na biyar, wali ammatihim, addini kyautata mu'amala ne da sauran game garin mutane. To kowane category malamai sun yi bayanin yadda ake kyautata mu'amala da Allah, da yadda ake kyautata mu'amala da littafin Allah, da kyautata mu'amala da manzon Allah, har zuwa kyautata mu'amala da shugabanni. Ya ake kyautata mu'amala da shugabanni? Shine na farko, shugaba idan ya karkace, ka yi mashi nasiha, sannan ka isar da bukatun Waɗanda ba su iya kaiwa gare shi zuwa gare shi. Sannan kada ka kai mashi tsegumi ka ce ai wane yana son ka, wane bai son ka, ko wane yana zagin ka. Sannan kuma idan akwai wasu masu wata buƙata kuma sun rasa inda za su kai ta, kai kuma ka gani ko ka ji, ka ɗauka ka kai ma wannan shugaba. To daga cikin nasiha ga shugabanni akwai jawo hankalin shi idan yayi ba daidai ba. To a wannan mataki, idan kai malami ne ko wanda ake tafiyar da gwamnati da kai, an ce matuƙar shugaban nan kana iya samun shi a waya, ko kana iya isko shi ya baka dama ka gana da shi, ko kana iya rubutu ya kai gare shi, to ba buƙatar sai ka zo bisa mimbari ka mai nasiha. Sai ka bi waɗancan hanyoyi, idan bai gyara ba, to shine za ka fito fili ka faɗi cewa Allah ka shaida, al'umma ku shaida, mun yi nasiha ɓoye saboda muna iya kaiwa bai ɗauka ba, to don haka dole mu fito mu faɗi, kada a ce mun yi shiru. To wannan shine matakan da insha Allah muke a kai, kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu a kai, ba za mu canza ba.
Ko in ce abubuwan da Zamfara take buƙata suna da yawa.
Na'am.
A wani a matsayin ka na ɗaya daga cikin 'yan jihar Zamfara, wani ɗaya daga cikin su ne za ka fi so ya fara da shi daga hawa kan karagar mulki?
Alhamdulillah, ni babban abin da na fi shauƙi wanda Dr. Dauda Lawal Dare, zababben gwamnan jihar Zamfara, ya kamata ya fara da shi shine harkar tsaro. Wallahi tsaron nan kawai in shi ɗaya aka samu, to wallahi an samu duk abin da ake nema. Saboda haka shine abu na farko da nake kira gare shi ya fara da shi kamin wasu abubuwa su biyo baya. Na'am.
Muna godiya, malam.
Masha Allah.
Wato suna na Muhammad Naziru Alhaji Mure daga Faru, Maradun Local Government.
To ga ka ka samu halarta wannan bikin rantsuwa da an kai a yau.
Na'am.
A wani farin ciki yake ciki da kuma fatan da kake da ita ga shi wannan sabon gwamnan jihar Zamfara?
To alhamdulillah, ina yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya ya nuna mana wannan rana wadda muna jiranta kamar yadda muke jiran rana ta idi ko ta misalin shuka. To wannan gwamna da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu, wato mu roƙi Allah subhanahu ta'ala zaɓi, mun ce Allah duk abin da ya zama alheri gare mu, Allah ka tabbatar mana shi. To Allah ya kaddari wannan mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare shine alheri gare mu, kuma Allah biya buƙata. Don haka ina yin wa mai girma gwamna kyakkyawan fatan alkhairi da shi da jama'a ta yi, yan majalisu ne, musamman ɗan majalisa namu Maharazu Salisu Gado Faru da kuma ciyaman ɗinmu wannan Adamu Kantu Gora. Masu ba shawara su ne mukarrabanmu na can, su ne idanun gwamna a wajenmu. To ina fatan Allah shi masu jagoranci da shi da suwa. Sannan ina mai kira ga shugabanmu gwamna, talakawa sai ta sun zaɓe shi, amma ina kira ga gwamna ya yi dubi ga ciyamomin ruhuna, domin talaka sun yi yaƙi. Akwai escort, akwai ciyamoma na ward, akwai na local government, akwai na party, amma yaƙi jajirtacce ka talaka ciyamomin ruha su ne yi shi. Ni ina daga cikin ciyamomin ruha kuma algon ne. Don haka ba zan tsawaita zance ba. Allah ya taimaki gwamna, ya taimaki ciyamoma musamman Adamu Kantu, ya taimaki 'yan majalisunmu musamman Mahar Salisu Gado. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Muna godiya.
Sunana Muhammadu Naziru Faru yan Makera.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Alhaji Adamu Rijau Tudun Wada Gusau.
To gashi Allah ya nuna maka ko halarci wannan bikin rantsuwa.
Ai
An yi an kammala ko kuma za a kammala?
An ko kammala.
Wacce fata kake da shi ga ita wannan sabon gwamnati?
Abin da a fata yana a matsayina na ciyaman jagorancin jirgin hiton al'umma Dr. Dauda Lawal Dare, ina mai farin ciki kuma ina mai fatan Ubangiji Allah yadda ya bashi wannan dama, kuma Allah Ubangiji ya bashi dama yin adalci ga jama'a.
To muna godiya.
Eh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kuna magana da Bilyamin Muhammad Zamfara, ƙaramar hukumar Maradun Faru.
To ga ka halarci wannan wuri, wani fata kake da shi?
Na halarci wannan wuri, insha Allah.
sabon gwamnan jihar Zamfara.
Ina wa sabon gwamnan jihar Zamfara murna ta wannan rana da Allah ya kawo shi ko kuma ya kawo mu na rantsar da shi ya ci gaba da fara aiki a cikin jihar Zamfara.
Muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Ismail Zango Faru.
Ga ka halarci wannan wuri.
Na zo.
A wacce fata kake ga sabon gwamnan jihar Zamfara?
Sabon gwamnan jihar Zamfara, ina mai fata ta alkhairi, ina mai babban fata ta alkhairi, kuma ina taya shi farin ciki da wannan lamari da Allah ya gabatar da shi. Allah ya taya shi riko, Allah ubangijin girma ya ba shi dama ya koma ya yi 2 times 4 times 4.
Ba a ma fara mulki ba. Yanzu a wannan zangon nashi, jihar Zamfara tana tare da ƙalubale manya-manya wanda kowane gwamna ya zo akwai irin rawar da yake taka da yake mai da hankali a kai. A matsayin kan dan Zamfara, ina kai yake son ya fara mai da hankali gare su?
To, ina so ya fara mai da hankali wajen Maradun ta Arewa.
Ba local government ba, aiki ko wani abu wanda kake ganin al'ummar jihar Zamfara na so.
A cikin jihar Zamfara, ina so a cikin kewaye birni da ƙauye jihar Zamfara, Allah ya taimaka mashi, ya taya shi riko, ya taimaka ya mana aiki ta ko'ina.
To, muna godiya.
Ni ce Sadiya Dan Sadau.
To, gashi kin halarci wannan biki da ake yi a garin Gusau na rantsar da sabon gwamnan jihar Zamfara. A matsayin ki na jihar Zamfara kuma wadda kika hito daga karamar hukumar mulkin Maru a garin Dan Sadau. Dan Sadau kuna cikin Garuruwa waɗanda kuke da fama da matsalar tsaro.
Ibtila'i. Kwarai.
Wani fata kike yi gare shi na ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa domin ganin cewa kun hita daga cikin yanayin da kuke ciki a Dan Sadau?
Ni dai a matsayina na mace wadda take jihar Zamfara, Maru Local Government, a duniya da zaran ya mu abu kwara biyu, duk abin da zai biyo baya ya yi mu ne don ra'ayin shi, amma shi ɗaya muke buƙata. Muna buƙatar zama lafiya da yankinmu da hanya. Da zarin ya ba mu su, dukan abin da zai zo mu da baya ya gama mu abin da duk zai mu ga rayuwarmu. Muna Mashi fatan alkhairi, Allah ya bashi ikon yi muna adalci.
Muna godiya. Muna godiya.
Allah ya bashi ikon yi muna adalci a rayuwar shi.
Alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Bello mai shayi, tsohon kasuwa Gusau.
To, gashi yau Allah ya nuna muna an yi wannan rantsuwa. Jihar Zamfara ta yi sabon gwamna. A matsayin ka na ɗan Zamfara, cikin ɗaya daga cikin tarin abubuwan da Zamfara ke buƙata, wannan ɗaya daga cikin su ne kake so wannan sabon gwamna ya fara da suwa?
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Dole ne mu gode mu Allah da Allah ya kawo muna wannan sabon gwamna, Dr. Dauda Lawal Dare. Abubuwan da ya sa na mai da hankali da jajircewa wurin zaɓen Dauda Lawal Dare bisa ga alƙawallan da ya yi, duk abin da zai buɗe baki zai ce insha Allah. Idan Allah ya bashi mulki, ga abin da zai yi, ga abin da zai yi. Zai taimaka ɓangaren tsaro, zai taimaka ɓangaren ciyar da al'umma gaba. Mu abin da ya samu ka zaɓi Dauda Lawal Dare, saboda duk ya furta baki ya yi magana yana cewa insha Allah, in Allah ya bashi to Allah ya bashi. Saura da me ya rage? Abun da ya rage, Ubangiji Allah ka bashi mashawarta wanda za su ba shi shawara ta ƙwarai, wanda zai sa ya tabbatar mana jihar Zamfara ta samu canji na alheri.
To, muna godiya.
Masha Allah.
Lawali Ma'azu.
To, gashi mun ganka a wajen bikin wannan rantsuwa. A wacce fata kake da shi ga sabon gwamnan jihar Zamfara na in ya hau ya bada tashi gudunmawa domin ci gaban jihar Zamfara?
To, alhamdulillah, muna ma Allah godiya kuma muna mashi fata alheri da fatan godiya bisa da kaihin basira da kaihin tunani ya zaƙulo muhimman abubuwan da yake son na kawo jihar Zamfara ci gaba. Na farko, kamar yadda ya yi magana, samar da tsaro, samar da noma da kiwo, sannan da kamar yadda ya magana kuma da lafiya da harkar kasuwanci da kuma da harkar ilimi. Wa'annan abubuwa da ya zayyano guda shida, muna cikin farin ciki da godiya da Allah ya jaddadan mai da bukatoci ne ya bashi shige ya nuna mana cewa jihar Zamfara za a samu zaman lafiya da kwanciya hankali da kuma abubuwan da wanda bai iya koma gida ya noma yanzu zai koma gida ya nuna da ikon Allah da yadda Allah.
To, muna godiya, muna godiya.
Sai a masha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda aka sani, sunana Muhammad Aminu Abdullahi. Mafi yawan mutane sun fi sani na da MA Abdullahi.
To, kana ɗaya daga cikin ɗaruruwa ko in ce dubban 'yan Zamfara da sun ka samu halartar wannan bikin rantsuwa. A matsayin ka da ɗan Zamfara, ka san akwai matsaloli da dama da wasu da jihar muke fuskanta. Wani ɗaya daga cikin su kake so wannan sabon gwamna idan ya shiga ofis ya fara da su?
To, alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, jihar Zamfara tana tattare da matsaloli barkatai.
Tun daga abin da ya shafi matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki, matsalar hulɗewa, matsalar aikin gwamnati da sauransu. So babban dai gurin mu a nan shine muna roƙo Allah Subhanahu Wataala ya ba wannan sabuwar gwamnati dama ta magance matsalar tsaro bakin gwargwadon hali, domin mun sani matsalar tsaro ba abu ne wanda gwamnati kawai za ta yi ba, abu ne wanda ya shafi al'umma gabaki ɗaya. Amma dai abin da muke so, al'umma su baiwa wannan gwamnati goyon baya, su ba ta haɗin kai a tare da baiwa jami'an tsaro haɗin kai domin a ga an magance matsalolin da suke damun mu na tsaro. Kamar yadda kowa ya sani, muna da garuruwa da dama waɗanda sun bar garuruwansu, babu su. Akwai garin da na san shi sama da shekara nawa, ya fi shekara 100 da kahuwa, amma yanzu babu shi saboda matsalar tsaro. So, amma muna kyautata zato insha Allah wannan gwamnati za ta yi iya wayinta domin ta ga ta magance matsalar tsaro insha Allah. Haka zalika aikin gwamnati ya samu problem a jihar Zamfara. Kowa ya san aikin gwamnati ya lalace kamar babu shi. Idan ka shiga ma'aikatai za ka isko kamar makabarta, kamar ana zama an sa gaisuwa. So muna kyautata zato insha Allah wannan gwamnati za ta yi restructuring na aikin gwamnati, a yi total overhauling ga aikin gwamnati insha Allah. Da fatar Allah Subhanahu Wataala ya ba da ikon yi muna abin da muke tunani insha Allah.
Muna godiya.
To, masha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.